يصلي فذكر الحديث. قال ابن عبد البر: أبو سعيد لا يقال له على اسم وهو معدود في أهل المدينة، روايته عن أبي هريرة وحديثه هذا مرسل. وقد روى هذا الحديث عن أبي سعيد بن المعلى رجل من الصحابة لا يقال له على اسم أيضا، رواه عنه حفص بن عاصم وعبيد بن حنين da sauran maganganu. Wannan hadisi na Imam Tirmidhi, Allah ya kara masa yadda, wanda Ubay ibn Ka'ab ya rawaito cewa ya manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce Allah bai saukar ba a cikin Attaura ko a cikin Injila wata aya ko wata sura kwatankwacin wannan sura, wato Fatihatul Kitab. Hiya sab'ul mathani, ita ɗayan bakwai ce ko bakwai ce mai ma'anoni biyu ko wadda ake maimaita ta sau biyu. Wa hiya maqsumatun baini wa baina abdi, Allah ya ce na raba ta tsakanina da bawana, wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawana ya roƙa zan bashi. Wannan aya ko wannan hadisi da ya ƙunshi wannan bayani, an samu yin wannan ruwaya daga Malik an al-Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, ya ce Abu Sa'id shi ma faɗi daga Abdullahi daga Ibn Abdul Barri. Haka nan ya ce manzon Allah ya ce na ga Ubay ibn Ka'ab wa huwa yusalli, manzon Allah ya kira Ubay ibn Ka'ab yana sallah. Fa zakara al-hadith. Qala Ibn Abdul Barri: Abu Sa'id la yuqalu lahu ala ismi huwa ma'dud fi ahli al-Madina. Abu Sa'id ɗin nan ba a san wannan ne ba, Abu Sa'id al-Khudri ne ko ba shi ba, amma da cikin mutanen Madina yake. Warwayatu an Abi Hurairah wa hadithu hadha mursal. Tunda ba a gano wannan ba, ba Abu Sa'id al-Khudri ba ne, wani Abu Sa'id din ne daban. Sai malam ya ce to ruwayar sa a ɗauke ta mursala ce, kamar ba direct ya ji daga bakin annabi ba kenan, ya ji daga bakin sahabi ne amma ce annabi ya ce. A dunkulen dunkulewa wannan bayani yana ƙarfafa mana bayanin ita wannan sura, suratul Fatiha. Qultu kaza qala fi tamhid wala yaqahu lahu ala ismin. An samu irin wannan ruwaya cikin Tamhid na Ibn Abdul Barri, wato sharhin Muwatta na Imam Malik. Zakara fi kitab as-sahabat al-ikhtilaf fi ismi, an yi saɓani wajen ambatan wane ne Abu Sa'id ɗin nan. Wal hadith kharajahu al-Bukhari, magana ta kare. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi ana Abi Sa'id ibn al-Mu'alla. Kenan Abu Sa'id wane ne? Ibn al-Mu'alla, ba Abu Sa'id al-Khudri ba ne. Mai abin ya zo, idza qalat Huzam fasaddiquha fa inna al-qawla ma qalat Huzam. Idan Huzam ta yi magana ku gaskata ta, duk abin da ta faɗa shine gaskiya. Tunda Bukhari ya faɗa kan ilimin hadisi min sallama, shine Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Qala, ya ce kuntu usalli fil masjid, wata rana ina sallah a cikin masallaci, fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira ni, falam ajibu, ba ansa ba. Wa qultu, nace ya Rasulullah, inni kuntu usalli, lokacin da ka kira sallah nake yi, shi yasa ban ansa ba. Fa qala, sai ce alam yaqulillahu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum? Shin Allah bai gaya muku ba cewa ku ansa wa Allah da manzansa yayin da suka kira ku a cikin suratul Anfal? Sun maƙala, sai ya ce, wato kenan a nan shi Abu Sa'id ibn al-Mu'alla ya zargi kansa, lalle na yi kuskure kenan, wannan shi da za ka ɗauka. Bayan ya faɗan sai manzo Allah ce inni law allimaka suratan hiya azamu suwar fil Qur'an, zan karanta da kai wata sura ta fi kowace sura girma da daraja da lada a gurin a cikin Alqur'ani, qabla an takhruja min al-masjid, kafin ka fita daga wannan masallacin. Sun ma kaza biyadi, ya kama hannuna. Falamma arada an yakhruja qultu lahu, yayin da yayin zai fita sai nace alam taqul law allimanaka surata, law allimannaka suratan hiya azam suratan fil Qur'an? Ba kai da kace za ka koya min sura da ta kowace girma a cikin Alqur'ani ba? Qala, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, hiya as-sab'ul mathani, ita ce wannan ayoyi guda bakwai mai ma'anoni biyu, wal qur'anul azim alladhi utitu, da Qur'ani mai girma wanda aka bani shi. Qala Ibn Abdul Barr wa ghayru, Abu Sa'id ibn al-Mu'alla min jillat al-ansar, yana cikin mutanen Madina, wa sadat al-ansar. Tabarda bi Bukhari, Imam Bukhari shi ya fitar da wannan. Wasu mu Rafi, sunansa Abu Sa'id al-Mu'alla, sunansa Rafi. Wa qala al-Haris ibn Nufay ibn al-Mu'alla, wa qala Aws ibn al-Mu'alla. Wanda dai malamai ne suke saba, wasu ka ce abun nan sunansa Haris, wasu ka ce Aus. Abu Sa'id ibn Aus ibn al-Mu'alla توفي سنة 74، هو ابن 4 سنين. الشاهد kawai da yake so kawo, wato girman Fatiha da manzon Allah ya nuna, yasa ake bin diddigin wane ne aka samu hadisin da gurinsa. Ku duba amana irin ta malaman hadisi.
Sai an gano dan wane ne, daga ina ya fito, menene gaskiyarsa, menene addininsa, saboda amana, dan kada a faɗa abin da annabin ya faɗa ko bai faɗa ba, ko an samo ta daga wajen wani, wato mai shirgo ta ya ce annabin ne ya ce. Yasa ake bin wannan diddigin. Wa zakar Ibn Anbari fi kitab ar-radd la حدثني أبو عبد الله الوراق، حدثنا أبو داود، حدثنا شيبان، عن منصور، عن مجاهد قال: إن إبليس لعنه الله رن أربع رنات. إبليس يا إلم وتقارا guda huɗu, ya yi irin wata sowa guda huɗu, ƙara ya tsala hina lina, lokacin da aka tsine masa albarka ya yi. Wa hina uhbita min aljanna, lokacin da aka fitar da shi da gidan aljanna. Wa hina bu'itha Muhammadin, da lokacin da aka aiko annabi Muhammad a matsayin sa na manzon Allah. Wa hina unzilat fatihatul kitab, da lokacin da aka saukar da suratul Fatiha, shaytan yayi kuka yayi ihu. Wa unzilat bil Madina, an saukar da ita a Madina, duk da wani ala khilafin bainal ulama, an saukar da ita a Madina ko an saukar da ita a Makka, amma malaman tafsiri sun ce ko ina ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. Ina fata an gane ko. Wasu malamai suna ta jayayya akan bambancin wata sura da wata sura, ko wata aya da wata aya wajen fifiko a cikin Alkur'ani. A dunkulen dunkulewa, malamai da yawa ba su sallama ba cewa Qur'ani dukkansa gaba ɗaya zancen Allah ne daga farko har ƙarshe, babu inda ya wani, babu wanda kuma aka wuce shi. Ko ina ka taba a cikin Alkur'ani lada ne, ko ina ka taba a cikin Alkur'ani labada ce, ko ina ka taba a cikin Alkur'ani farada ce, ko ina ka taba cikin Alkur'ani rahama ce, ba wani gefe da ya wani. Amma wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da fifikon, idan ba kuma a kwanan nan makaranta suratul Ikhlas, mun karanta ta da darajarta da matsayinta, wanda annabi ya ta'adilu sulusul Qur'ani, tana daidai da ɗayan bisa uku na Alqur'ani. Haka ne ko? To me ake nufi da shi? An ce in ka karanta ladan za a baka, sannan ba wai ana nufin kuma wato falalar da darajar da rahamar da alherin da kuma darajar ta mutunci daga wajen Ubangiji shine ya saukar da wannan. Ba ana nufin ita wannan suratul Ikhlasin ta ko ina ba ne. A'a, abin da ta kunsa duk tauhidin Alqur'ani da ya kunsa akwai shi a cikin suratul Ikhlas. Duk hukunce hukunce wanda Allah yake sauna a kaɗai ta wajen ibada yana nan a cikin suratul Qul Huwallahu. Yana fata an gane to haka ita ma Fatiha tana da irin wannan. In an yi maganar fifiko, irin wannan fifiko ake magana. Da ma dai ku gane. Ba na son mu ce nan gurin sai kun gane. Wato in an ce Alqur'ani nan ya fi nan, ko wannan ayat ta fi wannan aya, a cikin aya guda ɗaya a cikin Alqur'ani, aya ce guda ɗaya tallantal tilo, akwai ayar da manzon Allah ce ita ce sayyidatu ayatul Qur'an. Wa yake yi tunawa? Ayatul Kursi. Ita ce Ayatul Kursi, sayyidatu ayatul Qur'an, ita ce shugaban ayoyin Alqur'ani. Wannan yana nuna ta fi sauran ayoyin daraja ne? A'a, ita ce dai shugaban, ko manzon Allah tun da ya faɗi wannan akwai wata falalar abin. Ina fatan ka gane ko. Siffofi ne guda 10 a cikin Ayatul Kursi, dukkan kuma siffofin in ka bi su daga gare ka zuwa ga Allah take komawa. Yana fatan kun fahimta ko. To da wannan dalilin ke yasa ta samu wannan matsayi. Fatiha kuma ta ƙunshi duk abin da Alqur'ani ya kunsa. Saboda haka ita in an ce ta fi sauran, wato fifikon da ake nufi na darajar da abin da ta kunsa ne, ba wai ta fi can nan ya can, nan kamar na Allah, nan kamar ba na Allah, nan kamar na Allah, nan can na Annabi Muhammad. Yadda Allah ya fi Annabi Muhammad haka magana ta fita Annabi Muhammad, ba haka nan ake nufi. Dukkan su magana Allah ne, masu daraja ne, masu girma ne. Fifi kun gane abin da muke nufi? Akwai yan barna'iya da yan kanzaki waɗanda ba san menene ilimin Qur'ani ba, rudu suke yi sai su ga Alqur'ani suna faɗar abin da ba haka nan ba. Saboda haka nake tsaya irin wannan gurin. Ku da Allah ya arzuta ku da ni, ni ma Allah ya arzuta ni da ku, nake son kada in wuce irin wannan gurin yi taku ɗaya sai na ji garau kun gane. Ina kun fahimci abin ko? Na Allah ya mana dace. A in kun tuna a cikin Alqur'ani Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wato abun bautar ku guda ɗaya ne wanda shine Allah, ba an bauta da gaskiya sai shi. Wato haka ne ko? Huwa Rahman, shine mai rahama, rahim mai jin kai. Da Ayatul Kursi da muka yi bayani, waɗannan ayoyin suna da wani matsayi a gurin Allah wanda ake bambanta su saboda darajarsu. Wannan ka ɗauke ta kowace ko ba kai ka san me yasa aka ce in ta wasu ayoyi. Wa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Ar-Rahman, wato shine mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai. Wane ne kenan? Allah. Kuma ce wannan aya ta wata za ka sha mamaki. To fifikon shine na sunan da ta kunsa da darajar sunan da ta kunsa. Ina fatan ka gane. Ita ma Fatiha sunan da darajar da ta kunsa. Ita ma wato suratul Ikhlasi, qul huwallahu, sunan da darajar da sifofin Allah da darajojin da ta kunsa da tauhidin. Ina fatan kun gane. Ba Allah ya mana dace. Malam ya ce wa tafdil inna ma huwa bil ma'ana al ajiba wa kasratiha. Fifikon shine ma'anonin masu yawa da yawansu, la min haythu sifa, ba wai sifa ba. Wa hadha huwa al-haqq, wannan ita ce gaskiya. Duk malamin da ya koshi da ilimin Alqur'ani haka zai gaya maka. Wa mimman qala bi tafdili, wanda ya faɗa cewa akwai bambancin da fifiko cikin Alqur'ani, akwai Ishaq ibn Rahuya cikin manyan malaman hadisi, wa ghayruhu min al-ulama wal mutakallimin. Wa huwa ikhtiyar al-qadi Abi Bakr ibn al-Arabi, shine zabun qadi Abu Bakr ibn al-Arabi min ahkam al-Qur'an. Ina ko ina fatan gane. Ibn Hassan li hadisi Abi Sa'id, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri ko Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, wa hadisi Ubay ibn Ka'b annahu qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce mu: ya Ubay, ayatun ma'aka fi kitabillahi a'zam. Ya kai Ubay, ga wata aya guda ɗaya tare da kai a cikin littafin Allah tana da girman gaske. Qultu, nace, ko kuma qala, ya ce qultu: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wato ayatul kursi kenan. Fa qaraba bi sadri, sai ya bugi kirjina ya ce li ya hanika ilmu ya Abal Munzir, ilimi ya kai maka ƙarshe kai Abu Munzir, kana da ilimi. Wato kenan wannan yana nuna malami in ya tambayi ɗalibansa ya ji sun gane yakan ji daɗi. Manzon Allah ya ji daɗi ya buga kirjinsa ya ce li ya hanika ilmu ya Abal Munzir, wato ilimi ya kai maka ƙarshe ya kai Abal Munzir. Shi yasa fa ina tambayar ko lokaci in ji garau ne an gane, in an gane sai mu ci gaba. Yana da kyau ƙwarai da gaske kullum malami ya dinga yin hakan, ɗaliban su gane, shi ya gane. Wani gurin ma kila bai gane ba, wajen tambaya sai ya gano. Ina fatan gane ko. Qala Ibn Hasan: adabi mimman yuzkar al-ikhtilaf ma hadhihi an-nusus. Qala Ibn al-Arabi: ma anzala Allah fi at-Tawrat wala fil Injil wala fil Qur'an mithlaha. Wato Allah da kansa, ko kuma in ce Ibn Arabi ya kawo wani hadisin da ya ce Allah bai saukar ba a cikin Attaura ko Injila ko Alqur'ani ko tankwacin suratul Fatiha. A shahid, a dunkule, suratul Fatiha babbar sura ce, ta ƙunshi darussa masu yawan gaske, ta ƙunshi sunaye masu yawan gaske, ta ƙunshi martabobi da darajoji masu yawan gaske. Yayin da mutum yake karanta ta, wato daraja yake ƙara wurin Ubangiji. Wala yalhaqu amman bi amalin bi sawabiha, ba wani aiki da mutum zai samu ladan wato suratul Fatiha sai dai Allah ya bashi ladan saboda girman daraja wato da baiwa irin ta shi Allah da. Wa bi hadha al-ma'na sarat ummul Qur'an al-azim, saboda haka ake kiranta uwar Alqur'ani mai girma. Huwa da qul huwallahu ahad ta'dilu suratul Qur'an, ta yi ɗaya da ɗayan bisa uku na Alqur'ani. Idin alqur'an tauhidun wa ahkamun wa domin Alqur'ani a dunkulansa wato kadaita Allah ne da hukunce hukunce da wa'azi. Qul huwallahu ahad, ita ma qul huwallahu ahad fiha tauhid kullu, tauhidi ne gaba ɗaya. Bi hadha al-ma'na wa qala bayan fi qawli alayhi salatu wassalam li Ubay: ayi ayatin bil Qur'an a'zam? Tambayar da yayi, qala, ya ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wanda ya masa wannan yabo. Bayan wannan an samu ruwaya daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, inda ya ce: Fatihatul kitab wa ayatul kursi wa shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist wa qul allahumma malikal mulki. Hadhihi al ayatu muta'alliqatun bil arsh, waɗannan ayoyin sun race da al'arshin Ubangiji. Laysa bainahunna wa bainallahi hijabun, tsakanin su da Ubangiji babu shamaki, suna dab da shi. Kun ji ayoyin? Ayat Fatiha da ayatul kursi, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa qul allahumma malikal mulki. Waɗannan ayoyi guda huɗu sun makale da cikin al'arshin Ubangiji. Yayin da kake roƙon Ubangiji kana addu'a ka karanta su, to su yayin da za su isar wa Ubangiji babu wani mala'ika da zai ga shamaki. Su ne suke cewa: ya Allah, gashi bawan kawawa ne na karanta mu. Shi kuma Allah ya ansa. Yana fata an gane ko. Magana ta huɗu akan wannan, tana da sunaye masu yawan gaske har wajen 12. Na farko ana kiranta sallah, ita suratul Fatiha, kamar yadda manzon Allah ce ko annabi ya ce, Allah da kansa ya ce: qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah kashi biyu tsakanina da bayana.
Wa li abdi ma sa'ala, ba na abu da ya roƙa zan bashi. Kun ga nan kenan menene sallar din da Allah ya raba? Fatiha. To sallah ana kiranta Fatiha, ana kiranta sallah, ana kiranta suratul hamdi li'anna biha dhikrul hamd, alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan wannan ana kiranta fatihatul kitabi dan an fara karatun littafi da ita. Sannan ana kiranta Ummul kitabi, ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Ana kiranta Ummul kitab, ana kiranta Ummul qur'an, ana kiranta Ummul qur'an saboda hadisi wato waqtalafa aidan fajawazahu al-jumhur wa kararahu Anas wa Ibn Sirin wal ahadith thabita taruddu hadain al-qawlayn. وروى الترمذي عن ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ام القران. ان جاء النبي حديث الحمد لله ام القران وام الكتاب والسبع المثاني. قال الترمذي حديث حسن صحيح، hadisi ne kyakkyawan hadisi. Kenan ana iya kiranta Ummul qur'an. Sannan ana kiranta har yanzu al-mathani. Sumiyat bi zalika li'anna tusanna fi kulli raka'a, ana maimaita ta sau biyu a kowace raka'a. Ina fata an gane. Ana kiranta kuma har yanzu al-qur'an al-azim, ana kiranta al-qur'ani mai girma. Sumiyat bi zalika li tadammunaha jami'u ulum al-qur'an, dan ta ƙunshi dukkan ilmukan qur'ani. Ash-shifa, ana kiranta waraka saboda limar wa Darimi an Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatihatul kitabi shifa'un min kulli summin. Wato ita fatihatul kitabi waraka ce daga dukkan irin wani dafi, ko wani irin dafi aka baka, in kana karanta fatiha Allah zai warkar da shi. Na tara ana kiranta ruqya, wato yar addu'a, saboda wani mutum da ya je ko suka je wani gari bakunta aka ki saukar da su, sai kunama ta ciji sarkin garin ko ta rabu sarkin garin. Ciwo ya rasa yadda zai, aka ce an ga wasu baki a je, da aka zo ce su kuma sai an biya su. Aka ce tauna za a suka duba wasu abun nan awaki, suka ce a ba su wanda sun za su ɗan rage yunwa har ma su yi guri su tafi da abin su gida. Sai aka ce za a ba su, sai karanta fatiha. Suna karanta fatiha suna toba a sarkin nan, sai ya warke kamar kunama ba ta harbe shi ba. Suna dawowa gida, sahabbai suka ji mamaki, suka gaya manzon Allah. Ya ce wa ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai cewa ruqya ki ta yi mai yar addu'a ce? Ya ce ya Rasulullah, ba kai ka karantar da mu ita ba? Kai sa ni ko da abin da ka karantar da shi na yi imani kuma karanta zai. To daga nan malamai suka ce ana iya kiranta ruqya. Sannan ana kiranta asas, foundation, tushe, dan me? Dan akan aka kafa alqur'ani. Ana kiranta wafiya, mai cikawa ko sai an cika ta. Yanzu da fati duk surar duniya, in kana karatun sallah, in ka karanta aya biyu ko uku a cikin surar, bayan fatiha ta isa. To amma fatiha an karɓi maliki yawmiddin, ka ce Allahu akbar yayi, a sai ka cika fatiha sai ka ciko ta. Ina fata an gane. Ana kiranta kafiya, mai isarwa. Ita in an karanta ta aka yi sallah ba karanta wata sura ba, sallar ta yi. Amma in aka karanta wata sura ita ba karanta ta ba, sallar ba ta yi ba. Shi yasa ake kiranta kafiya. Ina fata an gane ko. Wannan sunayen wato ita fatiha kenan. Tana da sunaye da yawan gaske. Kuma wajen saukar ta an samu maganganu daga bakin malamai. Ita suratul fatiha, ajma'atul umma ala anna fatihatul kitab sab'u ayat. Malamai gaba ɗaya sun yi ittifaqin cewa aya bakwai ce. Sai dai wata ruwaya da aka samu da annabi Usayd ibn Ju'fi ya ce aya shida ce, amma malamai suka ce wannan magana ce shadda. Husayn al-Ju'fi wai aya shida ce aka ce, a wannan magana marduda ce. Wato wa illa ma ruwiya an Amr ibn Ubayd annahu jala iyyaka na'budu, shi na ce shi iyyaka na'budu ma aya ce. Wa ala iddat zamani dai kira ta ayoyi takwas, shi ma wannan magana shadda ce. A takaicen takaitawa dai aya nawa ce? Aya ba a bakwai ce. Allah ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Saboda haka mun baka ayoyi guda bakwai masu manoni biyu a dunkule da Qur'ani mai girma, da kuma wannan da Allah ce qasamtu salata baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Saboda haka wato Fatiha a wannan tana da irin wannan suna, aya bakwai ce. Wa ajma'atul umma ala annaha min al-Qur'an. Malamai sun yi ittifaqi gaba ɗaya ita al-Qur'ani ce, ba kamar wani ɓangare ce ta Bismillahir rahmanir rahim. Kaga bismillah, in mun zo Fatiha za ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ka fara karatun Qur'ani tukuna. Amma ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka fara Yawwa, to wancan bismillah da a'udhu da kai kenan ba cikin alqur'ani ba.
Karatun Qur'ani.
To a cikin malamai akwai wanda suke ganin Fatiha ma kamar haka ne.
Ina fatan ka gane. Amma da ittifaqin malamai ita alqur'ani ce. Walau kana qur'anan la athbata Abdullah ibn Mas'ud fi mushafi. Har Abdullah ibn Mas'ud, ka san alƙa'ida ta sa, shi da abin da bai yadda qur'ani wani bai sanya shi, da ya zo rubutun alqur'ani sa sai ya bar ta ya kisawa. Fala ma la yusbita dalla ala annaha laysat min alqur'an. Tunda bai sa ta ba kenan ita ma kamar bismillah ce, kama uku ce, wato bai sanya ta ba. Wal jawabu ma zakarahu Abu Bakar al-Anbari qala حدثنا الحسن بن حباب حدثنا سليمان بن الأشعث حدثنا ابن أبي قدامة حدثنا جرير عن الأعمش قال أظن عن إبراهيم قال قيل لعبد الله بن مسعود لما لم تكتب فاتحة الكتاب في مصحفك؟ Me yasa baka rubuta fatiha a musahaf ɗinka ba, alqur'ani ka? Qala, ya ce law katabtuha lakatabtuha ma kulli sura. Inda zan rubuta fatiha sai ya rubuta ta a farkon kowace sura kenan. Qala Abu Bakar yani anna kullu raka'atin sabiluha an tubuta bi ummul qur'an. Kowace raka'a kenan wato a fara ta da fatiha yayin sallah ko wurin sallah qabla sura al-matluwa ba'da. Qala ikhtasartu bi isqatiha. Abdullah bin Mas'ud ya ce saboda haka sai na kisata. Wa sabata bi hifz al-muslimin laha, kuma wa wathiqtu bi hifz al-muslimin laha. Malamai na amince da musulmi gaba ɗaya kowa zai haddace fatiha, saboda haka ban rubuta ta ba wai dan ba ta cikin alqur'ani ba. Kenan fatiha tana cikin me?
Alqur'ani.
Duk abin da aka samu na saɓani qur'ani ce. Ikhtalafu hiya makkiya am madaniya. An yi saɓani a Makka ta sauka ko a Madina. A dunkulen dunkulewa ta sauka guri biyu, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. Tana cikin surori da ayoyi wanda saukarsu ta maimaita. Ba za mu tsawaita ba saboda lokaci. Ibn Atiya ya ce zanna ba'dul ulama anna Jibril alayhi salam lam yanzil bi suratul hamd, wato bai sauko da fatiha ba, lima rawahu an Ibn Abbas qala bainama Jibril qa'idun inda nabi, malaika Jibril na zaune wajen annabi, sami'a naqidan min fawqi, sai wajen na ƙara daga sama sama da shi, fara fara sau sai ya daga kansa, fa qala, ya ce hadha babu min as-sama'i futiha al-yawm, yau ga wata ƙofa ce aka buɗe ta a sama, lam yuftah qattu illa al-yawm. Wannan ƙofar malaika Jibril ne yake ya faɗa wannan gurin, yana gaban annabi, ya ce wannan ƙofar da take ƙara wanda aka buɗe ta yau ɗin nan ba a taɓa buɗe ta ba tun da take. Fa nazala minhu malakun, sai wani mala'ika ya sauka. Fa qala, ya ce hadha malakun nazala ila al-ardi, wannan mala'ikan ma da ya sauko yanzu lam yanzil qattu illa yau, bai taba sauka kasa ba sai yau. Fa sallama, sai wa annabi sallama, wa qala, sai ya ce abshir bin nuraini, yana yi maka bishara da haske guda biyu, huma, wanda aka baka kai annabin rahama, kai annabi Muhammad, manzon ƙarshen zamani, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba ta bai wani annabi irin wannan hasken ba kafin kai. Fatihatul kitabi, an baka fatiha wannan, alhamdulillah da kuke karantawa, ba ta bai wani annabi irin wannan ba. Wa khawatim suratul baqara, amana rasulu, ko daga lillahi ma fi samawati ma fi da amana rasulu, wannan ba a taɓa bai wani annabi irin waɗannan ayoyi ko surori ba gaba ɗaya, annabawa da suka wuce har zuwa kan annabi Muhammad, daga shi ko ba sauran annabi ba za a bai kowa ba. Lan taqra bi harfin minha illa u'titahu, ba za ka karanta harafi ɗaya ba sai an baka. Qala Ibn Atiya wa laysa kama dhanna, fa inna al-hadith yadullu ala anna Jibril alayhi salam taqaddama al-malaka ila an-nabi. Wannan hadisin yana nuna malaika Jibril ya riga wannan mala'ika da aka aiko, mala'ikan zuwa wajen annabi, mu'alliman bihi, dan ya sanar cewa yana zuwa bi zulma da abin da zai sauko tare da shi. Wa ala hadha yakunu Jibril tarika fi nuzuliha, wato mala'ika Jibril shi ma kafin a saukar da ita ya zo, sai da mala'ikan ya zo sannan aka zo da sura. Ina fatan kun gane. Wato a takaicen takaitawa, a taƙaice, wato ita suratul fatiha irin wani matsayi ne da Allah ya bai wa annabi ba ta wa wani irinsa ba. Mala'ikan nan da ya sauka bai taɓa sauko duniya ba, mala'ikan duwatsu ne. Lokacin an ji wa manzon Allah, an tayar masa da hankali, ransa ya ɓaci, an farfasa masa kafa, ko ina yana jini. Allah ya aiko mala'ika Jibril da mala'ikan duwatsu, aka ce ya umarci mala'ikan duwatsu abin da yake so a duniya shi za a waƙa gidan duniya ga baki ɗaya. Annabi saboda tausayi ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na ba sani ba, da sun sani ba za su jefe ni ba. Ina fata Allah ya tausayi irin na annabi. Wato a shahid, wato suratul wannan fatiha makkiya ce, madaniya ce. Wato basmala kamar yadda makaranta ita ba ta cikin wani ɓangare na alkurani, amma ita fatiha tana ciki kamar yadda muka yi magana a baya. Ina fata an gane. Qala Ibn al-Munzir sabata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza kabbara fi salati sakata hunayhat. Wato manzon Allah ne ya kabbara harama a sallah sai dan shiru.
Qabla an yaqra bi qira'a, kafin ya fara karatu. Ashe abin da yake karanta, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama naqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i wal thalj wal barad. Wannan addu'an kan duk kuna bi na kunya su. Du'a wal iftitah kenan. Du'a addu'a da ake yi yayin fara sallah. Wannan su sahabbai ba su yi shiru ba, suka ce Rasulullah, mun ji an yi kabara maka kai dan shiru, shine sai ya karanta musu wannan addu'a: Allah ka nesanta tsakanina da kurakurena kamar yadda ka nesanta tsakanin gabar da yamma. Allah ka tsarkake ni, ka tsaftace ni daga zunubaina kamar yadda farin tuba nan wanke ke fita daga datti. Allah ka wanke ni daga kurakurai da ruwan sanyi da kankara da ruwa, wato da ruwa haka. Wasu amara Abu Hurairah, qala Abu Hurairah ibn Abu Salama ibn Abdurrahman lil Imam saktatani fa batanamaha fihi al-Quran. Wa kana al-Awza'i wa Sa'id ibn Abd al-Aziz wa Ahmad ibn Hanbal yumiluna ila hadith an-nabi fi hadha al-bab. Wato a takaicen takaitawa, waɗannan wato addu'o'i da aka samu daga bakin manzon Allah na du'a iftitahi yana ɗaya daga cikin falala ta suratul Fatiha, yana daga cikin daraja ta suratul Fatiha. Yana fata an gane ko? Sai dai malamai sun yi saɓani, shin karatun Fatiha a bayan liman a kowace raka'a wajibi ne ko ba wajibi ba? Nan ana rigima tsakanin ɗalibai da sauran ɗalibai, ana rigima tsakanin waɗanda suke karanta littattafan manyan malamanmu masu bin diddigin wato hadisai da saɓaninsa, da waɗanda su kuma ɗan karatun da suka yi wato ɗan karatu ne sama-sama. Bacci za ka yi. Ikhtalafa al-ulama fi wujub qira'at al-Fatiha fi salat. Wato malamai sun yi saɓani, shin a karanta Fatiha a kowace raka'a a sallah wajibi ne? Fa qala Malik, sai Imam Malik wa sabu suka ce hiya muta'ayyinatu lil Imam wal munfarid fi kulli raka'a. Kuna ganewa? Kun saurara da kyau. Wato karatun Fatiha dole ne akan liman da wanda yake bin liman a kowace raka'a, in ji wa? In ji Imam Malik da mutanensa. Qala Ibn Juwayz Mundad al-Basri al-Maliki, shi ma dan Malikiya ne, lam yakhtalif qawl Malik annahu man nasiyaha fi salatin ko fi raka'atin min raka'ati raka'atayn, ya manta ta a cikin sallah da ake yi mai raka'a biyu, sai ya karanta Fatiha a wata bai karanta ba, anna salatu wa tabtulu la wala tujzi, sallah ta baci. Ina ba ta an gane kenan wannan ko? Yawa, wato abin da ya ce annahu man nasiha fi salati raka'atin min salati raka'atayn, wanda ya manta karatun Fatiha a sallah mai wanda ake mata raka'a biyu, sai ya karanta Fatiha a raka'a ɗaya, a ɗaya ya manta bai karanta ba, sallah ta ɓaci. Sallar sai a sake. Wannan yana nuna karatun Fatiha Jayyid jiddan.
Wajibi.
Wa ikhtalafa qawluhu fi man tarakaha nasiyan, amma in manta ya ba fi raka'atin min salatin ruba'iyya aw thalatha, a sallar da ana yin ta mai raka'a huɗu ko kuma sallah mai raka'a uku, fa qala maratan yu'idu salat, ya ce ya mai da sallah raka'a ɗaya ya manta ba. Wa wani lokacin kuma ce qala maratan ukhra yasjudu sajdatayn sahwi, yayi sujada ba'di. Wa bi riwayati Ibn Abd al-Hakam wa ghayruhu an Malik wa Ibn Juwayr Mundad, wa qala qila innahu yu'idu tilka raka'a, ya mai da wannan raka'a, wa yasjudu lis-sahwi ba'da salam, yayi sujada ba'di. Wannan shi ta magana ta fi inganci, tunda ka manta Fatiha ba karanta ba, jefar da wannan raka'a din, daga baya ka kawo ta, in ka gama kuma sai ka yi ba'di. Wannan magana ita ta fi inganci. A shahi abin da muke nema na wurin karatun Fatiha a bayan liman lokacin da yake karatu a bayyane, zan yi ko zan saurara? Wa yatamizu la salata liman la yaqra bi fatihatil kitab wa sahih ala ma yati. Yace wannan shi ce magana mai ƙarfi saboda bayanan da za su zo na gaba. La salata liman la yaqra fi akthar adad raka'at, a dukkan yawan rak'o'i. Wa hadha sababul khilaf, wannan shine dalilin saɓani. Qala Abu Hanifa wa Thawri wal Auza'i, da Malam Abu Hanifa da Imam Thawri da Auza'i, in tarakaha amidan fi salatin kullaha wa qara'a ghayraha ajza'u. Wadancan manyan malamai da Malam Abu Hanifa da Malam Sauri da Malam Auza'i suka ce in mutum ya bar karanta Fatiha da gangan, ya karanta ayoyi bakwai suka yi daidai da ita, sallar ta yi. Su ma ala ikhtilafin an al-Auza'i fi zalika. Auza'i ya ce kai, ba haka nan ba ne, shi da ya goyi bayan magana. Qala Abu Yusuf cikin ɗaliban Abu Hanifa wa Muhammad, shi ma Muhammad cikin ɗaliban Abu Hanifa bin al-Hasan, Yace aqallu salasu ayatin aw aya, wato tawilatan ka ayatul kursi, ƙarancin ayoyi masu tsawo kamar ayatul kursi. Wa amma Muhammad ibn Hasan, wato usawwib al-ijtihad fi miqdari ayatin wa miqdari kalimatin mafhuma nahwa alhamdulillah. In an samu aya guda uku dogaye wanda za su kai matsayin Fatiha, mutum ya karanta a iya ɗauka haka ne. Sai dai ma ne ce wala usawwibu harfin yakunu la yakunu kalaman, ba zan iya yadda in ga ce ko in amince cewa wannan ce zai yi daidai ko wani harafi ko kalma za ta yi daidai da kalmar Fatiha ba, ko za a samu. To kaga kenan ba za ta isa ba su ma kansu a nan a cikin wannan magana.
Allah ya taimaki doctor.
Ina
To shi ma Malik kenan masu bin suna masa yarfa kenan cewa idan liman yana yin limanci kai in kai niyya kawai sai ka yi za ka
ta wajen na sai kai ba sai kai ka akwai wannan magana daga yan Malikiya, ba magana Imam Malik ba ce.
ya abin yake.
Wannan yana cewa to kenan malaman mu na Malikiya suna cewa wato wanda yake bin liman, in liman yana karatu a bayyane sai kai shiru, inda yake a ɓoye kai ma sai kai karatu. To kenan kamar ana yawa Imam Malik yarbe ne, na ce a'a, wannan magana akwai ta daga yan Malikiya. Wato su sun yadda inda liman yake karatu a bayyane, akwai hadisin da za mu karanta, man kana lahu Imam fa qira'atul Imam qira'atan lahu. Wannan hadisin Imam Malik ya rataye da shi, wanda yake da liman sai liman yana karatu a bayyane, to karatun liman din nasa ne. Illa anna al-hadisa da'ifun, sai dai hadisin raunana ne. Ina fata an gane ko. Wal hadisu da'ifun. Wa qala at-Tabari yaqra'u al-musalli bi ummi al-Qur'ani fi kulli raka'a, mai sallah zai karanta Fatiha a kowace raka'a, wallahi mai qara bi alamin zai inji malam Tabari sahibu tafsir, shugaban malaman tafsiri, ya ce wanda duk bai karanta Fatiha ba sallah ba ta yi ba. Ina fatan qala Ibn Abdul Barri wa hadha la ma'ana lahu, amma Ibn Abdul Barri ya radi ya ce a bai gamsu da wannan ba, li'anna ta'yina laha wa nass alaiha qad khassaha bi hadha al-hukm duna ghayriha, ya keɓance ta da wannan hukuncin banda wata, wa hadha muhal, ya ce wannan korarriyar magana ce. Yaji'u bil badal, ana iya kawo sabanin ta ai wajabat alaihi wa tarkuha huwa qadirun alaiha, ta wajaba a gare shi, yana da ikon ya karanta fatiha sai ya karanta wata daban, ko ya karanta to ba shi da sallah, amma in bai iya ba ne ya karanta wata a maimakon ta, rigima ce wata malaman fiqh. Bai iya ba, bai iya Fatiha ba, sai ya karanta wata daban a maimakon Fatiha, ya ce to sallar ta yi. Fiqh kenan. Eh, da kaman wuya kuma, amma abin da daidai mutum da yau ya musulunta bai iya Fatiha ba, amma ya ji a baki yara ana qul huwallahu ahad, sai ya ce zai yi sallah. Sai to ana karanta Fatiha a karanta sura, ya ce ai ban iya ba, abin da na iya a cikin Qur'ani kawai qul huwallahu ahad. In ya je sallah da qul huwallahu ahad ta yi ko bata yi ba? Garau garau kenan abin ya ina fata abin yayi. Wa amma al-ma'mum fa in adraka al-imam raki'an fal Imam yahmilu anhu al-qira'a. Mamu shi kuma wanda ba shi ne liman ba, idan ya zo ya samu liman yana karatu ko ma ya gama Fatiha, kai har ma sura ya yi ruku, sai ya ruku ne, sallah ta yi ko bata yi ba? To shi kenan, ashe in mutum bai karanta Fatiha ba ma sallar ta yi. Yana fatan ka gane nan maganar Imam Malik ta wani gefen ta shiga. Allah ya mana dace. Sabi'an, magana ta bakwai, la bagi li ahadin an yada al-qira'a khalfa al-imam fi salati sirri, kar ɗaya ya bar karatun Fatiha inda ake karatu a ɓoye. Bayan fa'ala faqad asa, in yayi ya saba, wala shay alaihi inda Malik, amma a wajen Imam Malik ba komai ko da da gangan ya ƙyale. Ina fata an gane, ko da da gangan wato yake karanta Fatiha din bayan liman a sallar da ake yin karatu a ɓoye, sallar azhar ko sallar lasar ko raka'o'i biyu na sallar isha'i ko raka ɗaya ta sallar magariba, ba ko ya ke yi ba, to a nan wajibin ka ne ka karanta Fatiha. Amma Imam Malik sai dangan ma in ka ƙi da liman din, liman ya ma karatu, amma Imam Malik ne kadai. فلا قراءة بفاتحة الكتاب ولا غيرها في المشهور من مذهب مالك لقول النبي صلى الله عليه وسلم. إن liman yake bayyana karatu ko Fatiha ko sabaninta ba za ka yi karatu ba, saboda faɗin Allah yake wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In an karanta al-Qur'ani ku yi shiru, wa ansitu la'allakum turhamun, saboda wannan dalilin haka ne ko sai a yi shiru, karatun liman za a saurara. Magana ta biyu, Imam Shafi bima ke anhu Buwaiti wa Ahmad ibn Hanbal, la tujzu ahadun salatun hatta yaqra fatihatul kitab fi kulli rak'atin. Da Imam Shafi da Imam Ahmad suka ce dole sai an karanta Fatiha a kowace irin sura, ana yi a bayyane ne ko ana yi a ɓoye, sai ka karanta Fatiha. Magana su tana da ƙarfi, In ka da malam Qurtubi ko ga littafin da yake annabo aljami da ya kamil Qur'an na Qurtubi ya goyi bayan wannan magana, amma duk da cewa malamai wato sun sassauta saboda waɗancan hadisai masu rauni da aka kawo. وروي عن عمر بن الخطاب وعبد الله بن عباس وابي هريره وابي بن كعب وابي ايوب الانصاري وعبد الله بن عمرو بن العاص وعبادة بن صامت وابي سعيد الخدري وعثمان بن ابي العاص وخوات بن جبير انهم قالوا لا صلاة الا بفاتحة الكتاب. Wanda dai ya sallah ba fatiha sallah ba ta yi ba. Wa huwa qawl Ibn Umar wal mashhur min madhhab al-Awza'i, ita ce mazhaba shahararriya mazhabar Imam al-Auza'i. Wa haula sahaba bihim al-qudwa, waɗannan sahaban da su za a bi. Malam ya tafi wannan gefen ba. Kullum yujibuna al-fatiha. Kun ko san dan malikiya ne ko? Kun san dan malikiya ne? Ya sunansa? A Imam al-Qurtubi kawai. Bari mu karanta sunan dan kada a ce mun ojoro. Sunansa Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad al-Ansari Qurtubi. Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, Abu Abdullahi sunansa kenan. Ya tafi ganin cewa sai an karanta Fatiha. Wa kharaja al-Imam Abu Abdullahi Muhammad bin Yazid ibn Majah ay al-Qazwini fi sunan Ibn Majah ma yarfa'u al-khilaf, abin da zai ɗauke wannan jahil wa yazidu kullu ihtimal. قال حدثنا أبو كريب حدثنا محمد بن فضيل حاء تاويل رواية ابن ون حدثنا سويد بن سعيد حدثنا علي بن مسهر جميعا عن أبي سفيان السعدي عن أبي النضرة عن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ في كل ركعة بالحمد لله وسورة في فريضة. Wanda duk bai karanta Fatiha da bismillah nan da wata sura ba a sallar farilla ba shi da sallah a gairi a kowansu. Wal hadith sahih fi sahih Muslim an Abi Hurairah qala alladhi allamahu as-salat, wanda manzon Allah ya koya masa sallah. Wa fa'al zalika fi salatika kulliha, kai wannan a sallolinka gaba ɗaya. Maganganun masu cewa sai an karanta Fatiha suna da ƙarfi, amma yawan malamai da suka yadda akan cewa idan an karanta Fatiha kawai ko kuma idan liman yana karatu a bayyana kawai kai ka saurara ka ji, fa qira'atul imam qira'atul laka, duk da cewa hadisin da'ifi ne, duk da cewa hadisin da'if ne, wannan hadisin da yake cewa qira'atul imam qira'atul lahu, wato hadisin da'if. Malam ya ce to wannan magana a iya ɗaukan wajahinta, ko malamai suka ce a iya goyon bayanta, wanda ina tsammanin Muhammad bin Nasiruddin Albani na manta amma ban tabbata, ɗalibai ku taimaka mu zuwa cikin suratul salat, ina ganin manufarsa kenan. In kana da liman yana karatu a bayyane ka iya sauraron magana liman, za ka kawo da yi mu yawan gaske a cikin suratul salat nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ɗalibai ku duba gobe mun zo sai mu ƙara tantance, amma na san yayi wannan magana. Allah ya mana dace. Amma masadalla bihi al-awwaluna bi qawlihi wa idza qara'a fa ansitu, akhrajahu Muslim min hadith Abi Musa al-Ash'ari wa bi hadith Jarir aw Juwayr an Sulaiman an Qatada min az-ziyada idza qara'a fa ansitu. Qala Daraqutni hadhihi al-lafza lam yutabi Sulaiman at-Tamimi fiha Qatada. Wato magana masu soke ta kenan, ita ma ba ta da inganci, wato sun soke ta ba ta da ƙarfi. Man kana lahu imamun fa qira'atu al-imam qira'atu lahu fa hadithu da'ifun asradahu al-Hasan ibn Ammar huwa matruk. Hadisi ne mai rauni. A taƙaice ne malam mai aljami ya kawo Qur'an yana goyon bayan a dinga karanta Fatiha. To in za a dinga karanta Fatiha a wani lokaci za a karanta? Kafin liman ya fara karatu, ko bayan liman ya yi yana cikin karatun ya karanta ba sura ɗaya ko aya ɗaya kafin ta biyu ka karanta, ko kuma in ya karanta ya yi shiru, irin abin da yawancin malamanmu na Saudiya suka ɗauka in ya karanta Fatiha sai ya shiru, sai gwargwadon kun sake karanta Fatiha shi kuma ya tafi a kai. Wanne ya fi? Bayan aya ɗaya in ya biyu ita da ɗaya, to ai zai gama kafin ka gama. In ya ruku kafin ka ina in ya gama ya ɗan yi shiru. Wannan fahimtar malaman Hanabila ne da malaman na Saudiya. Amma Malikiya da Imam Nasiruddin Albani, yayin da liman yake karatu a bayyana kana ji kana kiyayewa, karatun da yake yin nan kana kiyayewa naka ne. Ya san muka duka raunin wannan hadisi. Abin da ya sa na takaita a nan dan mu dunkule rikicin gaba ɗaya, dan maganganu ne na malaman fiqh sai mu kai kwana 5 muna yi a nan a wannan rigimar kawai. Ina fata gane ko fiye da haka. Saboda haka mu kuma a wannan wata na Ramadana muna kwaɗayi mu ji ɗanɗano da zaƙi na ayoyin Alkur'ani. Barantana ma yau gashi da na ɗan duba haka sai na ga wani alaramman ne ya zo. Ko ba haka nan ba ne? Dama mu muna da alarammomi da yawa. To yau alarama Malam Usman Barikin Ladi shine alaraman karatun yau. To wannan na ƙara bakin ka. Bari mu ji alarama, bari mu fara suratul Fatiha mu ji. Mun ɗan taɓa abu kaɗan ne, in ya kama gobe mu maimaita wani abu a ciki, za mu iya maimaitawa har su amin da ake faɗa a cikin suratul Fatiha. Duk waɗannan abubuwan darussa ne wanda wajibi a ce an yi magana a kansu. Ina fata an gane ko? To bari mu ji, bari mu fara sura. Na bismillahir rahmanir rahim. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Kai ta ƙarshe.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wannan ita ce suratul Fatiha. Saboda ɗaliban Raddul Azhan, za mu bi Raddul Azhan. Sannan ba zai hana gobe mun zo kuma mu dasa daga inda muka tsaya don jin farilla da daraja da kuma saɓanin malamai akan ilmummukan da suka shafe mu yau da kullum cikin al'amuran sallah. Ina fata an gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fatiha. Ikhtalafa ruwatu fi kawn suratul Fatiha makiyya, in ji malam kenan. Malamai sun yi saɓani ko masu ruwaya. Wato kasancewar suratul Fatiha a Makka ta sauka, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha. Ko tana cikin surorin nan da wato saukar su ta maimaita li asbabin mukhtalifa, saboda dalilai daban-daban. Wa ya sabu ayatin bil ijma', ayoyi bakwai ne da ijma'in malamai. Lakin man lam yusammi al-basmala aya, wanda bai ce bismillah aya bace, sai ya adda ihdinas siratal mustaqim, wato aya ce, wato siratal ladzina an'amta alaihim kenan, ya ce aya ce, ila wala dallin aya ukhra, wata aya ce daban. Wa addaha aya fa kulluhu indahu aya, wani kuma gaba ɗaya duka su aya ce. Dama kamar yadda muka faɗa, ita wannan wato bismillah a gurin malaman Kufa, su abin nan haka ne ko malaman Kufa, malaman Kufa gaba ɗaya su a gurin su bismillah Fatiha ce. Da Asim da Hamza da Kisa'i su ne malaman Kufa. Bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. To wannan su a gurin su haka ne, bismillah aya ce. Amma sauran malamai guda huɗu, da malam Nafi da Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir al-Shami, su a gurin su bismillah ba Fatiha ba ce, zaman kanta take. Kuma saɓani ne mai ƙarfin gaske, saboda an samu ruwaya daga Hafsa matar manzon Allah, ita tana cewa Fatiha ko bismillah ba ta cikin Fatiha. Dan manzon Allah, a ita ce mai cewa manzon Allah ya zo ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Sai Aisha ta ce sam, manzon Allah ya zo cewa yake alhamdulillahi rabbil alamin in zai fara sallah ba bismillah. Sabani ne, in kun duba cikin Ibn Kasir albai za ku gani. Ina fatan kun gane ko a cikin falalar suratul Fatiha. A wa ummul Qur'an, ita wannan abun nan wa Fatiha, wa laha asma'un kathira min al-Fatiha, yadda makaranta da su tana da sunaye da lalle rabbil azan ne muke bi. Wato liftitahi alkitabu biha, saboda ta fara da littafin da shi. Wa ummul Qur'ani, ana kiranta ummul Qur'ani kamar yadda aka ji, li shumuliha ala jami'i ma'ani Qur'ani ulumi, dan ta tattaro ma'anonin Alqur'ani da ilmin mukas. Wa suratul Hamd, ana kiranta suratul Hamd, suratul Salati, suratul Sab'ul Masani, war Ruqya wan Nur wad Du'a wal Munaja, lima fi dhalika min al munasabat, saboda dalilai da dama. Wa asma'us suwar wa tartibuha tawqifi, sunayen surori da yadda aka jera su wani abu ne tawqifi.
Dan an yi shi a lokacin Annabi. Abin da ake nufi tauqifi wanda aka samu daga bakin Annabi, ko aka yi ko ya ce ayi ko aka yi bai ce komai ba. Ala naqli min annabi sallallahu alaihi wasallam bi qadar fi awwaliha wa yuqaddar fi awwaliha. Qulu, ku ce li yunasib awwalaha wastaha, ku ce alhamdulillah kenan ko. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Al-basmala ayatu fil Fatiha faqat, kama mun yi wannan magana ko. Aya ce a cikin Fatiha kawai. Wa qila ra'su kulli suratin, wa qila laysat bi aya, ba aya ba ta fi jami'in suwar, wa inna ma hiya lil fasl bainahuma, dan rarrabewa ne tsakani. A bin Namli, amma a cikin suratul Namli aya ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillah, wannan aya ce. To shine nan da farko Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan kalmar kawai in mun tsaya kan ta ta ishe mu mu yi darussa masu yawa. Wannan kalmar ta alhamdulillah rabbil alamin za mu yi darasi mai yawan gaske. In kuna so mu shafa, mu shafa, mu shafa ko mu yi darasi.
Ayi darasi malam. Ayi darasi. Ayi darasi.
A yi darasi na a yi darasi, ba a shafa a wuce.
Ayi darasi malam. Ayi darasi.
In an ce a shafa a wuce sai mu shafa ba wani mai
Ayi darasi malam. Su zai yawa.
saurara. Malam ya ce alhamdulillah lam yuzkar lihamdihi ko lam yuzkar lihamdihi huna zarfan makaniyan wala zamaniyan.
Wanda mu dinga jin sa ko da mutuwa. Eh, gaskiya ne wannan. Ai ana faɗa wasu suna faɗa.
Sai ya ce alhamdulillah kawai, sai ya tsaya bai faɗi wani abu ba, sa a baya ba sa a gaba ba, babu zarafi makan ko zarafi na zamani, ba na zamani ba na guri. Ina fata an gani. Wa zakara fi suratul Rum, amma a suratul Rum ya faɗa anna min dhurufihi al-makaniyya, sai ya ce wala alhamdu fis samawati wal ardi, wala alhamdu fis samawati wal ardi. A wani zamani kenan? Zamanin ko kuma a wani guri kenan? A cikin sama da ƙasa, a sama da ƙasa godiya gare shi take. Amma a nan suratul Fatiha ce alhamdu ce lillahi kawai. To alhamdulillah gawa ko a ina kuma su a suke yi? In ba gane ba shine ya ce wala alhamdu fis samawati wal ard, godiya gare shi sake cikin samai da ƙasa. Wa zakara fi suratul Qasas anna min dhurufi zamaniyya, ya faɗa a kowane zamani, kuma kowane zamani ana godiya, ba lokacin da ake yanke ba gode wa Allah. Shine ce huwa Allahu la ilaha illa huwa.
وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة.
Allah ya ce wa huwa Allah, shine Allah, la ilaha illa huwa, ba mauta da gaskiya sai shi, lahul hamdu fil ula wal akhirah, shine wanda godiya ta tabbata gare shi duniya da lahira. A zamanin duniya da zamanin yaushe? Da zamanin lahira, godiya gaba ɗaya ta sace. Zarafin da aka faɗa kenan. Amma a can farkon sura fa, farkon sura sai ce alhamdulillah ko godiya ga Allah, ba san ina ba ne ko. To sai a wancan ayar sai ce maka walau alhamdu fis samawati wa ma fil ard, ko walau alhamdu fis samawati wal ard, godiya gare cikin samai da ƙasa. Kar ka ɗauka sama da ƙasa nan gidan duniya kawai. Sai ce a walau alhamdu fil ula wal akhirah, a duniya da lahira kuma duk godiya gare shi. Nan ka karanta alhamdu kawai ka wuce, ka san wannan, to dole ka yi wannan dan abu ya fito maka fili. A wata ayar Allah ya ce walau alhamdu fil akhirah huwa al-hakim al-khabir, wato a ranar lahira godiya gare shi take, shine abun godiya mai ba da labari. Wal alif wal lam fil hamdi, alhamdu din da aka sa alif da lam ɗin nan listigraq jami'il muhammad, dukkan wani bangarori da nau'i na godiya gaba ɗaya gare shi. Wa huwa sana'un athna bihi ta'ala ala nafsi, shine yabo da Allah ya yaba kansa da shi. Wa fi dhimnihi amara ibadahu an yusnu alayhi. A ƙarƙashin wannan dama mun gaya muku a cikin darussan mu na yau da kullum cewa in ka ji a cikin Alƙur'ani ana yaban abu, to in kana da wayo kai fa menene wannan abu? Umarni ne a gurin ka kai ka aikata. In ka ji a cikin Alƙur'ani ana zargin abu, in kana da wayo menene? Hani ne, hani ne, kar ka aikata. To ana Allah ya ce alhamdu, musamman a ina godiya ta gaba. Allah ya ce wal alhamdu fis samawati wal ard, cikin samai da ƙasai godiya su take. Ba mu gane ba cikin duniya ka sama da ƙasa kawai, sai ya gaya mana azabun nan. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahu alhamdu fil ula wal akhirah, duniya da lahira godiya gaba ɗaya ta ce. A wani guri ya ce wala alhamdu fil akhirah, godiya gare take a ranar lahira, ko hakimul khabir. In kana da wayo an yi mai kenan, an maka me? An maka umarni kai ta gode wa Allah kawai. Ina fatan ka gane ko? Wato wannan kalma tana da nauyin gaske kuma tana da ƙarfin gaske. Idan ba ku manta ba, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya gaya mana wani hadisi da ce inna Allah la yarda 'anil 'abdi An ya'kula al-aklata fa yahmaduhu alaiha aw yashraba ash-shurbata fa yahmaduhu alaiha. Allah yakan yadda da bawa ya ci abinci, wani abinci, ko ya sha wani abin sha, ya gode wa Allah kan wannan. Allah yana yarda da wannan bawa. Wannan yana nuna maka matsayin godiya.
Godiya.
In ka koma ala ramma farkon suratul an'am, in za ka iya karanta mani Allah yake cewa rama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Jayyid. Ya kama na rama. Wa huwa Allah huwa alladhi khalaqa as-sama
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
min nafs. Na'am. الشاهد waɗannan ayoyin abin da yake so ku lura su ayoyin farko, alhamdulillah allazi khalaqa as-samawati wal arda. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya halicci sammai da ƙasai. Wato a nan ya gode wa kansa da kansa. Ina fatan ka gane. A wani guri ma ya sake gode wa kansa da kansa. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya ƙara gode wa kansa ya ce alhamdulillah fatir samawati wal ardi.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة.
Mun ji ta alhamdulillah fatir samawati wal ardi ja'il.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Yau ba gode Allah ba mai kai. In ba gode Allah ba mai kai, ya gode wa kansa da kansa. Ko bai gode wa kansa ba, shi abun godiya ne, barantana ya gode. Bayan Allah kuma sun gode. Ina fatan ka gane. Ko da ka Allah ya gode wa kansa. Shine Allah yake faɗa a wannan. Wato ka gode wa Allah, shi Allah nan wane ne? Shine Rabbul Alamin, ubangijin talikai. Alhamdulillah, godiya ta tabbata gare shi. Lam yubayyin huna mal alamun. Menene alam ɗin nan? Wai al alamin, menene alamin ɗin nan? Wa bayyana zalika fi mawdi'in akhar. Wani guri ya bayyana mana. Wato hikaya abin da ya faru tsakanin Fir'auna da mutanensa. Fir'auna da Annabi Musa ya zo da masa wa'azi. Da ya ji zafin wa'azi yana Fir'auna ko? Da ya ji zafin wa'azi yana ganin cewa bai kamata a ce akwai wani Allah ko akwai wani mai iko ko akwai wani mai ƙarfi ko akwai wani mai cewa a yi ban da shi ba. Musa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, hankalin mutane ya kama. Duk kowa sai kalli Fir'auna, sai a kalli Annabi Musa. In an kalli Annabi Musa alamar yadda, in an kalli Fir'auna alamar kin yadda. Sai ya musata, sai ce wa ma
قال فرعون وما رب العالمين.
Fir'auna ya yi waye ubangijin talakan nan da kake faɗa kai Musa? To wala za a bayan kansa bari.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Na'am. Allahu akbar. Qala ce rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin samai da kasai. Haka ne ko? Kuma bai da wani abin da ke tsakanin su. Kenan babu wani abin da ke sama da ƙasa da alam ne gaba ɗaya. In kuntum muqinin, in kuma sakankancewa ne. An gaya muku menene alam ko? Shine rabbul alamin. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala al ulama ishtiqaq al alam min al alama. A ciro al alam daga wata alama, li'anna wujud al alam alamatu la shakka. Ko an ciro al'alam daga wata alama, li'anna wujud al'alam alamatu la shakka biha ala wujud khaliqi. Domin samun talikan nan sama da ƙasa alama ce a fili wadda take nuna ko wanda ya samar da shi. Ko ƙasa ita ta samar da kanta? A amma ka san yan nature sun ce everything have been created by the nature ko? Or everything have been created?
Ba gida.
So who created the nature? Ko menene nature ce? Wai ko menene ɗabi'a ce ta yi shi? To waye halicci ɗabi'a ita kanta? Ba gaya musu. Shi ne wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Farkon nan ya same shi, ƙarshen nan zai bar shi. Shi ne ba ɓoyayye a gurinsa, kuma ba da farko, sannan ba na fili. Da ɓoyayyen da filin da ɓoyen da sama da ƙasan da duhun da hasken gaba ɗaya nasa ne a fili.
الأول والآخر والظاهر والباطن.
Wal awwal shine na farkon da babu wani farko kafin shi. Al akhir shine na ƙarshen da ba wani ƙarshe bayan sa. Wal batin shine ɓoyayyen da ba.
Li ulil albab. Jujjuyawar dare da wuni wato da suke yi ayoyi ne ga masu hankali. Shine ubangijin talikai, wato talikai dare da rana da jujjuyawa, rana ta fito ta fada, wata ya fito ya fada, a ga taurari a daina ganin su, haske ya zo ya dare, wani lokacin a yi ruwa, wani lokacin a yi zafi, wani lokacin a yi sanyi, wani lokacin a yi ɗari, wani lokacin ma a yi ƙanƙara, wani lokacin a yi aman wuta, ko ba a yi, wani lokacin a yi yaƙi, wani lokacin a zauna lafiya. Duka alama ce wacce take nuna shi Allah shi ne ubangijin kowa da kowa. Rabbul alamin, ubangijin talikai. Yan uwana, wannan sura ta mu babbar sura ce. Nan za mu rasa aya, sai gobe mun zo mu ci gaba.
Amin.